Cutarwar da istimna'i yake yi wa zakarin ɗa namiji da lalata farjin mace ya fi cutarwar da cutar ciwon sanyi, infection, da basir ɗan kanoma suke lalata farjin mace da kuma zakarin ɗa namiji. Akwai buƙatar duk wanda ya san yana aikata istimna'i, wato masturbation ko zinar hannu da Hausa, ya tsaya ya saurari wannan bayani domin ya kuɓutar da kansa daga bala'in da ya tsinci kansa ko ta saka kanta a ciki. Za ku saurari wannan bayanin daga bakin ƙaramin ɗan almajirinku Abdurrashid Adamu Ahmad, wanda aka fi sani da ɗan baiwa, shugaban cibiyar magani a gonar yaro. Wai shin ma menene istimna'i? Abinda ake nufi da istimna'i da Hausa shine biya wa kai buƙata ta hanyar wasa da farji ko al'aura da tafin hannu. A Turanci ana kiransa da masturbation ko kuma sofi. Maza na iya biya wa kansu da kansu buƙata idan sha'awa ta dame su ta hanyar kallon bidiyo ko hoton tsaraici a waya, tare da amfani da sabulu ko wani mai ko yawun bakinsu da zai taimaka musu wajen santsi ko yauƙi tare da sauƙaƙewa yayin da suke mummurza zakarinsu da hannuwansu ko kuma yatsun hannunsu, gami da kallon bidiyo ko hoton batsa a waya tare da ayyanawa a ransu cewa su ne suke yin wannan jima'i, a haka har su kawo, wato su yi release, su biya wa kansu buƙata. Wani kuma ba sai ya kalla ba, a hakan kawai zai tunano wata mace ko wani al'amari na sha'awa har ya kawo ya yi release. Mata na amfani da yatsu biyu ko ɗaya ta hanyar kwakwalawa ko sokawa ko shiga da fita tare da tunano mummunan tunanin jima'i da wani ko wata, a haka har ta biya wa kanta da kanta buƙata. Wata kuma kan yi amfani da gindin roba wanda ake kiransa a Turance dildo ko kuma candle ko ƙasan brush, sai su saka ainihin wato mai ko wani abu lubricant wanda zai zama mai ɗan yauƙi ko santsi, wanda zai ba su damar amfani da shi su saka a cikin farjinsu, suna kai kawo a haka har buƙatar su ta biya. Wata kuma takan yi amfani da wasa da kan belinta, wato saman farjinta, ta dinga murzawa a haka har ta biya wa kanta da kanta buƙata. Wata kuma takan yi amfani da fulo ta saka a matse matsin cinyanta, tana motsawa a haka ta biya wa kanta buƙata. Wannan shi ake kira istimna'i ko kuma masturbation a Turance, ko sofi, ko kuma da Hausa zinar hannu, wanda maza da mata suke yi, musamman matasa ko waɗanda ba su yi aure ba ko waɗanda suka yi aure amma suka rabu da matayensu ko mazajensu, wato zawarawa, kai har ma waɗanda suke da auren suna iya tsintar kansu a cikin wannan hali. Istimna'i, masturbation, zinar hannu, sofi, haramun ne. Bayan haramun ne, akwai cutarwa babba ga lafiyar jiki. Duk namijin da yake aikata zinar hannu, hakika ya gama lalata azzakarinsa gaba ɗaya, ba zai iya kataɓus ba yayin da ya zo jima'i. Duk lokacin da ya zo jima'i da asalin mace matarsa, ba zai ji ƙarfi har ya iya biya wa kansa ko matar tasa buƙata ba yadda ya kamata. Haka ita ma macen da take yin istimna'i ta riga ta gama rikirkitar da farjinta bisa ɗora shi akan wata ɗabi'a mummuna wacce za ta rasa lafiyar farjinta gaba ɗaya, sai dai Allah ya kiyaye. Dalilan da yasa istimna'i yake lalata al'aurar maza yake kuma lalata farjin mata. Na farko, yayin da kake wasa da azzakarinka da hannunka, kake gurza fatar ainihin wato zakarinka da yatsunka akan zakarinka, kana kai komo daga saman zakarinka zuwa ƙasa, kana ta goge ko kankare ƙarfin fatar zakarin, saboda fatar tafin hannunka ta yi ƙarfi ta yi gogayya da fatar zakarinka. Babu naman fatar da ya dace da gogayya da fatar zakarinka sai naman cikin farjin mace. Saboda haka lokacin da kake ta gurza hannunka akan zakarinka, Kana ta ɗaɗe ƙarfin fatar zakarinka, kuma kana raunata zakarin tare da luguguyta jijiyoyin zakarin ta yadda za su dinga laushi su sake, kuma za su rasa duk wani ƙarfi da zai taimaka wajen zuƙo ruwan maniyyi da kyau da kuma yadda za su miƙar da shi kansa naman zakarin. Yayin da ka zo jima'i da mace, duk jijiyoyin sun sake gaba ɗaya, ba su da ƙarfi. Saboda haka za ka dinga saurin kawowa kafin ka biya wa kanka da kuma iyalinka buƙata, sai ka ga ka kawo da wuri, kuma maniyinka zai zama tsinkakke, bai da wani kauri, kamar ruwa haka za ka gan shi. Haka ita ma mace, lokacin da take saka yatsa ko yatsu biyu tana turawa ciki tana zarewa, a wannan lokacin tana ta daddauje tsokoki masu taushi da ke cikin farjinta wanda ba su da ƙarfi su dama. Saboda haka tana kuma tutture naman farjin ta yadda hatta siffar shape ɗin farjinta sai ta rasa shi nan gaba, saboda ƙarfi da taurin da yatsanta yake da shi ya fi ƙarfin haɗuwa da naman cikin farji. Saboda haka sai ta cutar da ainihin wato naman farjin nata. Ta riga ta cutar da naman farjin nata, ta cuci kanta da kanta ba tare da ta ankare ba. Halama akwai datti a yatsanta ko a cikin farce lokacin da take sakawa, ita bata sani ba, domin akwai bacteria da ba ganin su ake ba. Kuma ma shi farjin mace ai kamar ido yake, baya son bako. Kowane irin bako ne farjin mace baya so. Farji shi ido ne, bako ɗaya ya fi dacewa da shi shine al'auran namiji. Saboda haka sanya kishiyarsa ko wani abu daban da ba shi ba zai janyo lalacewar farji da matsala ga mace. Cutar istimna'i tana cutar da zuciya ta hanyar da mutum yake mugun tunani cewa yana jima'i ne da wata, ko da a ce wannan watan matarsa ce ko budurwarsa ko wata mace daban, ta hanyar kallon bidiyo ko hoton batsa a waya. Babu shakka hakan na janyo rasa nutsuwa a cikin zuciya yayin da ya zo yin asalin jima'i da mace, saboda zuciyarsa ta saba da karkataccen tunani. Saboda haka zuciyar ta riga ta rasa nutsuwa gaba ɗaya. Jima'i babu nutsuwa kuwa ba za a samu biyan buƙata ba kwata-kwata. Shi yasa zai ji istimna'i ma kusan ya fi asalin jima'in daɗi a wajensa. Haka ita ma kuma mace sai ta ji in ba ta raya cewa da wani namiji daban take jima'in ba, ba ma ta ji daɗi ba, saboda wancan tunanin da take yi, mummunan yanayin da take wasa da farjinta. Istimna'i ya riga ya sabar wa zuciyarta, ta riga ta karkata a kai. Lokacin da mutum ya zo yin release, a lokacin da yake yin istimna'i, wato zinar hannu, za ka samu ainihin wato ba mace bace a jikinsa ba, ko kuma ita ma ba namiji ba ne a jikinta ba, kawai ita kaɗai ce ko kuma shi shi kaɗai ne. Saboda haka rashin wannan jin wani a jikin, balle misali inda namiji a jikinta za ta kankame shi yayin da ake ainihin jima'i, haka shi ma namiji. To don haka lokacin da ake yin istimna'i, ƙwayoyin halittu daga jikin mai yin istimna'i a daidai lokacin da zai yi release ko zai kawo, ko za ta yi release ko za ta kawo, sai su yunƙuro da nufin ƙara masa kuzari da ƙarfin da ya kamata a ce ya rungumi mace ko ya ƙanƙame ta. Haka ita ma sai kuma waɗannan ƙwayoyin halittun sai su samo shi, sai su ainihin ja'a ai shi kaɗai ne, ba bai ƙanƙamu wani ƙarfi ba, babu mace, ita ma babu namiji. Hakan zai cutar da su sosai, sai su dinga mutuwa ɗaya bayan ɗaya. Yau da kullum sai ya zama ba sa iya wannan yunƙurowar mai ƙarfi kamar da, saboda an riga an kassara su, sun mutu da yawa, sun dawo 'yan kaɗan. Sai ya zama hatta daɗin ma da mutum zai ji ɗan kaɗan ne, saboda yau da kullum da mutum ke yi. Kuma su waɗannan ƙwayoyin halittu suna ko'ina a jikin mutum.
Shi yasa suna iya haddasa matsaloli daban-daban a jikin mutum. Haka ma mata masu aikata maɗigo, lesbianism, ke fama da irin waɗannan matsalolin saboda yatsu da ake saka musu a cikin farci, a cikin ainihin wato farjinsu. Saka yatsu kan haddasa cututtuka daban-daban iri-iri, kuma dole su ji in ba maɗigo wato lesbian ɗin suka yi ba, ba sa jin daɗi, kuma ba sa sha'awar namiji kwata-kwata, saboda inda ya wato ainihin wato inda yatsan ke shiga ya taɓo musu, to shi zakarin namiji ba zai iya taɓo wannan wajen ba. Haka kuma wannan gogayya da suke belin mace da belin mace da suke yi, to shi namiji ba zai tsaya ɓata lokaci a jima'i yana mata wasa da wannan belin ba. Ba kowane namiji bane zai yi haƙuri ya tsaya ya ɓata lokaci ba tare da hankalinsa ya je kan biyan buƙatarsa kai tsaye ba. Kasancewar beli shine wajen mafi sauƙin tayarwa da mace sha'awa. To amma a asalin jima'i ai ba a ɗaukar lokaci ana wasa da shi, amma a maɗigo ana ɗaukar tsawon duka lokacin ne ana wasa da shi har buƙata ta biya. Kuma yatsu da suke tura ma juna shi ma kan daddauje structure da shape na ainihin wato naman farjin mace gaba ɗaya. Misalai guda 10 na matsalolin da istimna'i, wato masturbation ko sofi da Hausa, zinar hannu ke haifarwa. Na farko, ɗauke ƙarfin mazaƙuta ga namiji da kuma lalata farjin mace, ya zama ba ta da sha'awa kwata-kwata, ko kuma shi ba shi da sha'awa ko baya iya biya wa kansa da matarsa buƙata. Na biyu, ƙarancin ruwan maniyi ga namiji da macen ita ma in tana yi zai zama farjinta a bushe ƙamas. Bushewar farji ga mace, lalata kamannin naman cikin farji. Na biyar, saka ciwon kai mai tsanani. Na shida, ciwon ido ko rashin gani sosai. Na bakwai, hana ibada yadda ya kamata. Na takwas, hana yin aure da wuri, saboda mutum zai sakankance ya yi ta yi kamar aure har a ringa tunanin ko bakin iska ne ya aure ta ko kuma bakar iska ce ta aure shi. Na tara, ciwon baya ko kafafu da ciwon gabbai. Na 10, yana sa mantuwa da cututtukan farji kowane iri masu kama da ciwon sanyi ko kama da basir, kuma ba sanyi bane, ba basir bane, kuma a yi ta magani amma abun ya ci tara. To mai sauraro na san ba abin da yake gabansa illa ya ji menene wai maganin masturbation ɗin nan, istimna'i, wato zinar hannu da mata da maza ke yi. Da farko mutum kawai ya tuba ya daina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya ba mu shawara mu dinga azumi in sha'awa ta dame mu. Saboda haka babu wani uzuri, babu wani uzuri da mutum zai zo da shi ya kallafa wa kansa wata masifa yana biya wa kansa buƙata. Ku sani laifin zina ake rubuta muku, saboda ayar da ta yi magana akan siffar 'yan aljanna a cikin Suratul Mu'minun da take cewa walladina hum li furujihim hafizun, waɗanda suke tsarkake farjinsu, ba sa zina, ba sa amfani da farjinsu su biya wa kansu buƙata, illa ala azwajihim, sai dai akan matansu ko kuma akan mazajensu, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma abin da hannunsu na dama ya mallaka, wato na baiwa ko kuyanga, fa innahum ghayru malumin, to wannan bai zama abin zargi ko laifi ba. Faman ibtaga wara a zalika, duk wanda ya aikata wani abu koma bayan haka ya biya wa kansa buƙata, fa ulaika humul adun, to haƙiƙa ya zama ɗan ta'adda. Kun ga ba 'yan Boko Haram bane kenan kada 'yan ta'adda, masu yin zinar hannu, masu yin zina, masu sabon Allah, su ma 'yan ta'adda ne. Saboda haka babban magani farko shine mai aikatawa kawai ya daina, ya tuba, ɗaya kenan, kuma ya yi ta istighfari, sannan ya dinga azumi ko kuma ya yi aure. Ko da yake ana samun masu auren ma suna aikata istimna'i din, kuma maza da mata duk gaba ɗaya ana iya samu.
Jama'a, a tuba, a daina zinar hannu, a daina istimna'i. Na san yanzu mai karatu ya matsi ya ji an faɗi sunan wani magani wanda zai magance wa'yancan matsalolin istimna'i ɗin da yake haifarwa. Magana ta gaskiya, akwai magani, sai dai ko an bayyana zai yi wuya ka iya haɗawa da kanka. Saboda haka dole fa aiki sai mai shi. Saboda haka duk mai buƙatar waraka daga matsalolin da istimna'i ke haifarwa, kamar raunin mazaƙuta, ƙanƙancewar mazaƙuta, bushewar farji ga mata, lalacewar kamannin farji, rashin ni'ima ga mata, rashin ruwan maniyi wadatacce, yawansa ko kaurinsa ga maza, rashin yin release da wuri ga mace, ko ma rashin yin release kwata-kwata ga mace, amma ainihin wato in an zo ana jima'i da ita yadda ka san namiji, saboda duk istimna'i ya cinye ta, ciwon kai, ciwon baya, mantuwa, ciwon jiki, ciwon gaɓoɓi da sauransu. Insha Allah, insha Allah, Allah ya hore min magani da in aka yi amfani da shi na sati 2,